Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin mai suna Dima na marubuciya Zahra A. Alƙali tare da ni Fatima Ali Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Bayan sun ajiye su sun fita, suka wuce ɓangaren Malam Ula suka sanar da shi an samu adadin da ake buƙata. Kai kawai ya ɗaga musu, sannan suka fita suka ba shi guri. Kamar yadda ta ce su kira zuwa dare, hakan ne ya faru. Su Inna Suwaiba suna zaune suna hira, wayar Mama Kudi ya hau ƙara. Kafin ta ɗauka har ya tsinke. Sake kira aka yi, cikin sauri ta ɗauka tare da yin sallama cike da farin ciki. Ummu Lulu ta gaishe ta, bayan ta amsa ta nemi sanin ko waye. Ba tare da ɓata lokaci ba Ummu Lulu ta yi bayanin kanta tare da tambayar ko Kadima ta isa lafiya. Cike da jin daɗin cewa Kadima na hanya, Mama Kudi har da taka rawa, sannan ta saka wayar a sifika ta ba wa Inna Suwaiba a kunne ta saka. Bayan sun gaisa ta sake tambayar Inna Suwaiba ko ta isa. A nan ta ce mata sai dai idan har yanzu suna kan hanya, amma ba ta isa ba. Tambayar ta ta yi ko meye haɗinta da Kadima, a nan ta fara bayanin duk abin da ta sani game da Kadima, da tsintarta da Malam ya yi, har zuwa irin zaman da ta yi a gidan da kuma dawowa hayyacinta da ta yi har ta manta da su. Komai sai da ta sanar har zuwa tafiyar Kadima a yau da kuma cewa da ta yi su kira ta zuwa dare su ji ko ta isa. Mamaki ne ya kama kowa tare da tausayin Kadima a kan irin matsalolin da take samu a rayuwarta. Daga nan suka musu godiya suka ce tana isowa za su kira su sanar da su. Su Kadima ba su farka ba sai washegari da safe, inda suka tsinci kansu a wata rayuwa da kallo ɗaya suka bi ɗakin tare da bin duka matan da ido, suna mamakin yadda aka yi suka zo gurin. Kafin su yi tambayan ina ne nan, jibga-jibgan matan jiya suka shigo da manyan bokitai guda biyar, kowacce da guda ɗaya. Wata ce ta shigo da kofuna na roba ta ajiye ta fita. Bayan ta fita suka buɗe bokitan suka zuzzuba musu abin da yake ciki suka miƙa wa kowa. Cike da tsoro waɗanda suka kwana biyu a gidan suka karɓa suka kafa kai. Waɗanda kuma aka kawo su jiya suka so yin taurin kai, har da Kadima. Ai kuwa sun sha duka, ba shiri su ma suka kafa kai suka hau kwankwaɗa ba tare da sanin ko meye ba, domin ba takamaiman ɗanɗano guda ɗaya da za su kama. A ɓangaren su Mama Kudi tun suna yi suna ta ƙirga lokaci har suka fara tsorata da lamarin. Ranar ba wanda ya rintsa a cikinsu har zuwa safiya, babu alamunta. Hakan ya sa aka kira Sufiyan aka sanar da shi lambar su Ummu Lulu ya buƙata. Bayan an tura musu ya kira ta ya mata bayani kan shi, sannan ya ce ta faɗa mishi abin da ta sani. Babu jinkiri ta yi bayanin komai kamar yadda ta faɗa su Inna Suwaiba. Godiya ya mata tare da cewa ta kwantar da hankalinta, insha Allah za a same ta. Bayan sun gama wayan, shi ma duk hankalin shi a tashe, ba shiri ya kama hanyar Abuja a jirgi. Bayan ya isa ya nemi ganin su waye mutanen da suka sauka a mota, a nan ya ga sunanta rubuce, kenan ta isa Abuja lafiya. Tambayar su ya ko akwai motar da ya yi Bauchi, suka ce eh, akwai mota ɗaya wanda ya ɗauki fasinja zuwa Bauchi, sai dai an ce hanyar ba kyau ana gyara, shi ne ya bi Kaduna. Tambayar su ya yi ko zai samu lambar mutumin, babu musu suka ba shi. Sai da ya bar gurin kafin ya kira shi. Bayan ya ɗauka suka gaisa, ya ce mishi yana ina ne, ya ce mishi Kano. Ya sake tambayar ko yaushe zai dawo, ya ce mishi gobe, saboda za a yi mishi gyara a mota. Bayan ya kashe ya hau jirgin Kano. Yana isa ya kira shi da lambar wani mai taksi direba, cikin ikon Allah sunan shi ya bayyana. Bawa mai taksi ɗin ya yi ya ce ya tambaye shi yana ina. Bayan ya faɗa mishi suka kama hanyar garejin da yake. Minti 10 ya kai su garejin. Suna zuwa gurin shi abokin nashi ya riƙo hannunsa zuwa wajen motarsa. A lokacin shi kuma Sufiyan ya fito, kallon mutumin ya yi na 'yan mintuna kafin ya ce, "Ina ka kai min matata?"
Kar ka yi tunanin yi min ƙarya domin yanzu zan haɗa ka da 'yan sanda. Na je har tashar ku na Abuja an tabbatar min da cewa kai ne ka ɗauki mutane zuwa Bauchi a jiya, don haka gwara ka faɗa min gaskiya. Ganin babu wasa a lamarin Sufyan kuma da ganin shi ka san akwai naira, ya sa ba shiri ya sanar da shi gaskiya cewa Maiduguri ya kai su inda yake kai mutane koyaushe wani babban malami yana amfani da su, wasu kuma yana sayar da su wa 'yan ta'adda. Mamaki ne ya kama su duka, nan da nan suka tasa ƙeyarsa zuwa ofishin 'yan sanda. Sosai abokin shi ya ji haushinsa domin bai taɓa sanin cewa sana'ar da yake yi ba kenan. Bayanin komai ya yi musu game da Malam da kuma inda yake. Yana gamawa wani kumfa ya fara fita a bakin shi, daga nan ya faɗi a gurin babu rai a jikinsa. Waya 'yan sanda suka yi ofishinsu na Abuja suka sanar da su abin da yake faruwa, tare da sawa a kama shugaban wannan tashar ta Abuja, shi kuma a kai gawar shi gida don abokinsa ya sanar da cewa shi ɗan Kano ne kuma ya san gidansa. A ɓangaren ogan tasha na Abuja, bayan an kai shi ofishi ya musu bayanin cewa bai taɓa sanin cewa ana irin wannan abun a tashar ba, duba da cewa babu wani wanda ya taɓa kawo ƙorafin wani nasa ya ɓata. Maganganu ya yi masu gamsarwa, daga nan aka kawo sauran ma'aikatan, kowa ya ba da shaidar cewa babu abin da ya sani, sai mutum guda wanda ya ce tsoron kar ya cutar mishi da yara shi ne silar shirunsa, domin ya taɓa kama shi dumu-dumu yana zancen an sami yara da za a kai. Da ya yi niyyar tona mishi asiri sai ya sanar da shi cewa yin hakan na daidai da rasa ransa. 'Yan mata uku da ke karatu a jami'ar Maiduguri, tsoron kar hakan ya faru da yaransa ya sa ya yi shiru, amma kullum da abin yake kwana yake tashi ya rasa mafita. Kasancewarsa tsoho, shi ya sa ba a yi mishi horo ba aka ƙyale shi. Sannan aka fara shirin zuwa can Maiduguri domin binciken Malam, tunda yanzu an san inda yake. Sai dai abin da ba su sani ba, Malam na da ido a kan duk wani ma'aikacinsa. Hakan ya sa ya kashe wannan mutumin domin ya tona masa asiri. Sannan suka canza guri daga gurin da ya ce suke suka koma Chibok a wannan ranar. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi booking zuwa Kano, daga nan suka shiga jirgin Maiduguri. Suna isa suka yi Bama a cikin motar 'yan sanda ɗaya. Dukkaninsu tashin hankalin da ba a sa mishi rana. Duk kan Sufyan ya ɗau zafi, ya rasa mafita domin sun je sun sami gidan ba kowa sai wani wasiƙa da aka bar musu. Na fi ƙarfin duk wani jami'in tsaro, kama ni sai Allah, ba dai mutum ba, kuma kun tafka kuskuren bincike a kaina domin kun jawo wacce ake nema horo mai tsanani. Duk iya bincikensu har da mazaunan gurin babu wanda suka iya samun bayanai mai gamsarwa daga gurinsa. Ƙarshe dai aka zuba jami'ai domin tsaurara bincikensu, kuma suka koma bakin aikinsu. Bayan Sufyan sai da ya kwana 3 a Maiduguri kafin ya koma Bauchi, don babu wani ci gaba da aka samu a cikin binciken da ake yi. Hakan kuma ya faru ne saboda gurɓatattun 'yan sanda da sojojin da suke tare da Malam ɗin, don duk wani hanya da zai sada su da shi sun toshe ta. Ko da Sufyan ya koma gida ya sanar da su abin da yake faruwa, sabuwar tashin hankali ne ya wanzu a tsakanin ahalin biyu. Jidda uwar tausayi wani sabon zazzaɓi ne ya kama ta saboda tausayin Triple. Hanifa kuwa baƙin ciki ne ya mata yawa domin ta san wannan halin da ake ciki babu yanda za a yi Jidda ta yi mishi maganarta, kuma dole zancen aure sai dai wani lokacin, amma ba zai ba da dama a yanzu ba. Babban ɓacin ranta yanda ta ga ya nuna damuwa sosai, alamun yana son matarsa kenan, kowacce tana da matsayi a zuciyarsa. Duk yana son matansa, to ita kuma a ina zai sa ta kenan? Babban burinta a duniya shine ta samu zuciyarsa gaba ɗaya, kuma ta kawar da kowace mace a cikin zuciyarsa, daga baya za ta san yadda za ta yi da yaransa. Addu'a kawai aka duƙufa yi a kan lamarin rayuwar Khadima domin duk komai na rayuwarta a juye yake, kasancewar abubuwa da yawa na sihirin jikinta sun karye, sai sihiri Sai asiri ya tonu, a cikin hakan aka samu wacce ta yi mata magani tun farkon haihuwarta, kuma matar ta kasance 'yar uwar Inna Abu, kuma wai ta yi mata sihirin ne saboda kar ta fi ɗiyarta haskawa a duniya. A yanda ta yi bayani, wai a lokacin tana da ciki, sai kafin ta haihu ta je gurin boka, inda ta nemi ya yi mata aiki wanda zai sa a duk cikin zuri'arsu babu wacce za ta kama ƙafar ɗiyarta a samun nasara. Bayan ya buga ya buga, sai ya sanar da ita cewa ɗiyarta ba ta da wannan hasken, sai dai akwai wacce take da shi, wato yarinyar da ke cikin matar ɗan 'yar uwarta. Sosai hankalinta ya tashi da jin hakan, shi ne ta buƙaci ya yi wani abun a kan hakan, ko nawa ne ita za ta ba shi. Shi ne ya ce mata kar ta damu, da an haifi yarinyar zai tura mata aljanu wanda za su rinƙa sa ta tana abubuwan da za su sa mutane ƙinta su kuma tsorata da ita, sannan kuma za su hana ta aure, domin aure shi ne abin da zai karya komai. Hakan aka yi, suka shiga jikinta suna juya ta yadda suka ga dama, sannan suka hana ta aure tare da kashe duk wani maneminta, yanda wasu masu son ta za su tsorata da lamarinta su haƙura da ita. Hakan kuwa ya kasance mata, sai da Allah ya yi ikonsa a kanta har ta haɗu da Sufyan suka yi aure har da zuri'a tsakani. A lokacin ne sihirin da ke jikinta ya fara warwarewa domin an lalata aiki. A wannan lokacin boka ya sanar da ita cewa da zarar an bari sihirin jikin nata ya karye, to abin zai koma kan ɗiyar Gwaggo Sahura ne. Kuma haka ta yarda da sharaɗin, kuma ta sanya ido a kan shige da ficen Kadima, ta kuma ci gaba da lalata mata suna a gidajen manemanta. Sai ga shi duk iya ƙoƙarinta ya tashi a banza tunda Sufyan ya kusanci Kadima ɗiyarta suka fara samun matsala da mijinta. A halin yanzu dai satinta ya yi har saki biyu, kuma ya ce ba zai maida ta ba. Ko da ta je gurin boka ya sanar da ita cewa akwai yiwuwar komawar ɗiyarta, amma sai ta je gurin iyayen Kadima ta sanar da su gaskiyar lamari, shi ne abin da zai karya sihirin jikin mijinta har ya samu ya mayar da ita ɗakinta. Sosai Inna Abu ta ji baƙin ciki a kan abin da 'yar uwarta ta yi mata, don kawai son duniya ta so lalata rayuwar jikarta. Kowa sai da ya yi Allah wadai da wannan mummunar halin nata. Ƙarshe dai mijin yarinyar ya mayar da ita ɗakinta, ita kuma Gwaggo Sahura aka bar ta da kunya da dana sani. Bincike sosai aka tsaurara a kan lamarin ɓatan Kadima, sai dai har yanzu babu wani labari mai daɗi da zai sanya nutsuwa a zuciyar mutane. Ɓangaren su Ummu Lulu, sai da Jidda ta yi magana da ita tare da nasiha mai ratsa jiki, sannan ta fuskanci jarrabawarta da kyau, don har ta fara karaya ba ta mai da hankali saboda ƙaunar da take yi wa Kadima, domin sun yi zama na fahimtar juna, wanda ya dace a ce tsakaninta da Asiya ne aka samu irin wannan zamantakewar, amma sai ga shi da bare ta yi irin wannan zaman. Kullum addu'arta shi ne Allah ya bayyanar da antinta, don ita yanzu ta ce a ɗage aurensu da Yaro sai Kadima ta bayyana kafin a yi. Sosai Malam da Mama suka jinjina wa girman soyayyarta ga Kadima. A ɓangaren su Malam da muƙarrabansa, bayan sun bar Bama suka koma Chibok. A nan ya sa aka kira mishi abokan harƙallarsa suka zo. Suka zaɓi na zaɓa, ciki har da ɗiyar matar da suka shiga mota ɗaya da Kadima. Sosai matar ta yi kuka har ta gode Allah, domin a matsayin karuwa aka sayar mata da ɗiyarta. Bayan kowa ya kwasa adadin da yake so, aka bar wa Malam mutane biyar da wasu mata uku da kuma Kadima da matar nan wadda har zuwa lokacin tana jinyar zuciyarta saboda raba ta da ɗiyarta da aka yi. Bayan an watse, jirginsu ya ɗaga zuwa Abuja, inda ɓoyayyen gidan Malam yake, wanda mutane ƙalilan ne daga cikin ma'aikatansa suka san da gidan, kuma yana tafiya da matan ne a matsayin masu taya matarsa aiki, alhalin amfanin kansa yake yi da su idan matar shi ba ta nan. Babban malami ne a garin Abuja mai faɗa a ji a cikin 'yan siyasa.
Amma ba mai wa'azi ba, mutum ne wanda a gurin shi 'yan siyasa maza da mata suke karɓar taimako a kan mulki, kuma a gurin shi manyan mata ke karɓar taimako gurin samun kan mazajensu. Abin takaici matar aure ta je ta yi watsewarta da malam, kuma wai duk a cikin aiki ne. Bayan sun yada zango a Abuja aka gabatar da su a gurin matar gida a matsayin masu aikin malam, kuma masu aikinta a yanzu kafin malam ya sake tafiya wani aikin. A wulaƙance ta karɓe su tare da ba su gurin zama kamar yadda aka saba. Kasancewar ba ta daɗe da dawowa daga tafiya ba shi ya sa har suka yi wata guda babu inda ta je tana gida. Sosai malam ya shiga damuwa domin babu damar amfani da su gashi kuma ya ƙyalla ido a kan Kadima. Ya ji duk duniya babu abin da yake so kamar ta, kuma ya ji a ransa matuƙar bai samu biyan buƙata da ita ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Shi ya sa yake ta Allah-Allah matarsa ta yi wani tafiyan domin tana shiga haƙƙinsa a faɗarsa. Yanzu haka yana jira zuwa wata mai zuwa idan ba ta yi tafiya ba shi zai shirya tafiya domin ya samu biyan buƙata. Ita dai Kadima babbar damuwarta shi ne yaranta, kullum da su take kwana take tashi. Tana tunanin a wane hali suke yanzu, abubuwa da yawa ne a cikin ƙwaƙwalwarta. Kasadar da za ta yi shi ne guduwa, wanda take fatan Allah ya sa kar su kama ta ko kuma ta samu damar sace waya ko aron waya ta kira gida ta sanar musu inda take. Sanin cewa suna Abuja ya sa hankalinta kwanciya, domin idan guduwa za ta yi ma zai zo mata da sauƙi, ta san inda za ta nufa. Tunani kala-kala take yi tare da ƙara nazarin gidan don ta samu sauƙin yin abin da ta yi niyya. Da yardar Allah ita za ta zama silar tonuwar asirin malam. Wannan shi ne fatanta a kullum kuma burinta. Bayan watanni 3 suna zaune a gadin ɗin gidan dukkansu, yaran suna wasa ta baya ɓangaren Anty Jidda. Ciki ne da ke ko? Suna zaune a gadin ɗin gidan dukkansu, yaran suna wasa ta ɗaya ɓangaren. Anty Jidda, ciki ne da ke ko? Kallon Bibalo ta yi sannan ta kalli Sufiyan da ya zuba mata ido yana jira ya ji ko za ta sake musawa. Ai mijin naki ne sai a hankali, ni sai da na ce na bar muku ni hutu nake buƙata amma ya ƙi ji. Dariya ta sa su saboda yadda ta yi maganar da haƙiƙanin gaskiyarta. In ban da ke Anty Jidda ai 'ya'ya rahama ne, mu kam muna maraba da su ko Abi? Ya ce ƙwarai ma kuwa, tunda muna da halin tarbiyyantar da su da kuma ciyarwa da tufatarwa. Dama ai na daɗe da sanin cewa ciki ne da ita amma sai wani wainani take yi kamar waina. Hararsa ta yi ta ɗauke kai ta ci gaba da cin gyaɗarta. Su kuma suka ci gaba da hirarsu. Hanifa ce ta doso inda suke tana wani karairaya, nan da nan Bibalo ta ɓata rai. Ita kam Allah ya gani ta tsani yarinyar sam-sam, jininsu bai zo ɗaya ba ko kaɗan. Hararta ta yi sannan ta ɗauki Amir ta ce bari ta je ta ɗaura girki saboda ranar girkinta ne. Jidda kam har ta fara barci a saman kujera. Zama ta yi suka gaisa da Sufiyan kafin ta ce lafiya kuwa Jidda take barci yawar haka? Sarkin zumuɗi da bai san dawar garin ba ya ce ai cikin jikinta ne yake sa ta barci sosai kwanakin nan. Wani irin bugawa ƙirjin Hanifa ya yi. Nan take annurin fuskarta ya ɗauke, gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Sa'anta ɗaya hankalin shi baya kanta. Hakan ya sa ta yi ƙarfin halin cewa Allah ya raba lafiya, sannan ta tafi. Da ƙyar Hanifa ta iya kai kanta ɓangarensu, tana zuwa cikin falon ta faɗi a gurin ta hau kuka kamar an ce mata mama ta mutu. Cike da tashin hankali su mama suka nufo ta, suka cicciɓe ta daga kan tiles ɗin suka mayar da ita saman rug. Ke lafiyarki ƙalau kuwa? Me ke faruwa ne haka? Anty Mansura ta tambaya. Wallahi ku san yadda za ku yi da cikin jikin Jidda, idan ba haka ba mutuwa zan yi, ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Wani irin dokawa ƙirjinsu ya yi, me kenan? Jidda da wani cikin? Ke me kike faɗa ne haka? Wace ce ta yi cikin, ko kuma in ce wata Jiddan kike nufi wai ma tukunna? Mama ta faɗa tana zama daɓas a ƙasa. Tana so a ce mata ba gaskiya ba ne. Shi kam wannan yaro akwai ɗan banza. Wane irin haihuwa matansa suke yi kamar awakai?
Kuma ke wa ya faɗa miki ciki gare ta? Ta ya aka yi kika san tana da ciki ma? Ke har wani abu kika sani game da ciki? Anty Mansura ta faɗa tana fifita da ɗankwalinta. Wani irin harara Hanifa ta yi mata tare da ɗauke kai, wai har ita za a yi wa wannan tambayar, to ƙarewar ciki ta san maza kala-kala, ba ma yanda ake gane cikin kawai ba. Tashi ta yi ta ba su guri domin suna ƙara ɓata mata rai da kalamansu. Ita yanzu burinta kawai cikin jikin Jidda ya ɓare, ga shi har yanzu zancen aurensu da abin ƙaunarta ya kasa yiwuwa. Da a ce an yi, da ta yi mai gaba ɗaya, wato kawar da Jidda daga doron ƙasa, da ita da cikin jikinta, sannan sai ta dawo kan wannan ƙaramar mara kunyar wato Bibalo, domin tana shiga mata hanci da ta lura yarinyar ba ta da mutunci ita ma. Safa da Marwa ta hau yi cikin ɗakin tana tunanin shin wane irin hukunci za ta ɗauka a kansu. Ita dai ta san ba ta isa ta tunkari Sufyan da zancen soyayya ba a halin yanzu domin zancen ɓatan matarsa shi ne a ransa. Kuma ko da a ce ta je ta yi wa Hajja magana ba zai yi a yi wani shagali ba saboda damuwar da ake ciki, sai dai ko a yi ɗaurin aure babu wani shagali. Ita kuma ba zai yi ta yi biki kamar bikin binne gawa ba. Biki za ta yi gangariya na nuna wa duniya, kuma na kece raini. Dole ta yi wani abu da sauri domin ta samu biyan buƙata nan kusa. Su Mama kuwa zancen cikin Jidda shi ya fi komai tsaya musu. Haka suka dinga safa da Marwa da saƙa da warwara suna tunanin mafita. Mafita guda ɗaya za su bi domin samun nutsuwa a cikin ransu. Ga aikin Baba K da aka ce musu ba zai yi ba saboda akwai kariya a jikin shi. Ga kuma auren Hanifa da suke so a yi da Sufyan don biyan buƙatarsu. Ga cikin Jidda da ya kunno kai. Ga zancen Kadima da boka ya ce aikin ya ƙi yiwuwa a kanta, ita ma kuma ta kusa bayyana nan da ƙanƙanin lokaci. Su kam duk abubuwan da yawa sun shige musu gaba, kuma duk ayyukansu na neman lalacewa. Yanzu tunaninsu ma shi ne canza boka, ƙila za a dace idan suka yi hakan. To masu sauraro, a nan zan tsaya. Mu haɗu a shiri na gaba. Fatan alkhairi.